Jiya da ikon Allah mun fara karatu a cikin Suratu Nun wal Qalam ko Suratul Qalam. Idan zan iya tunawa, mun tsaya ne akan aya ta 5, lokaci yayi halinsa, tare da cewa aya ta 5 na da alaka da aya ta 6. Gwani Abdullahi Abba, sai a karanta mana abin da ya sauwaka, sai mu ci gaba insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فلا تطع المكذبين، ودوا لو تدهن فيدهنون. ولا تطع كل حلاف مهين، هماز مشاء بنميم، مناع للخير معتد أثيم، عتل بعد ذلك زنيم، أن كان ذا مال وبنين، إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Ni dai ban tsaye da kai ba.
سنسمه على الخرطوم. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين ولا يستثنون. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
Na'am. Allah ya muku albarka, gwani. A Nun wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim, fasatubsiru wa yubsirun. Za mu tashi akan bi ayyikumul maftun insha Allah. Ayoyi da suka gabata a baya mun yi magana akan alkalami da irin mu'ujiza ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna a cikin halittan alkalami da kuma abun da ke da alaka da alkalami. Abun da ke da muhimmanci a ƙarin bayani ga wannan, hadisai sun tabbata cewa wanda ake kirdado bisa ga abin da nassi ya yi ishara gare shi cewa shi ya fara rubutu da alkalami shine Annabi Idris. Akwai hadithi cikin Sahihu Muslim, hadithi na 537, da fiyayyen halitta tsira da aminci su tabbata gare shi cewa wanda ɗaya daga cikin annabawan Allah ya ɗauki alkalami ya yi rubutu, duk wanda ya rubutu irin nasa to ya kama hanya wacce take madaidaiciya. So mafiya yawa na malamai sun tafi akan Annabi Idris alaihi salam shine wanda ya fara ɗaukan alkalami ya yi rubutu. Mun yi bayani mai tsawo akan mu'ujiza ta Allah subhanahu wa ta'ala akan alkalami. Na biyu kuma da irin ni'imomi da Allah ta'ala ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shiriya Ni'imomi da ya masa na ƙur'ani, ni'ima ta addini, ni'ima ta zaɓensa a matsayin annabi manzo, ni'ima ta kasancewarsa cikamakin annabawa. Kuma Allah ta'ala ya kora zargi da ake masa, musamman zargin da wasu suke jifansa da shi na cewa yana da ciwon hauka ko mahaukaci ne shi Annabi Muhammad, wal iyadu billah. Allah ta'ala kuma ya ce kana da lada wanda ba zai yanke ba, saboda dukkan ibada da muke shi ya koya mana ta hanyar isnadi ne, tun daga sahabbai suka koya wa tabi'ai, tabi'ai suka koya atba'u tabi'ina, har abin ya zo zuwa gare mu. Don haka dukkan ayyuka na alkhairi da muke yi yana da lada, ladansa baya yankewa. Don haka dukkan ibadunmu sadakatun jariya ne, wato endowment ne, ongoing charity ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kuma Allah ta'ala ya bayyana shi da cewa yana da ɗabi'u wanda suke masu girma, yana da ɗabi'u kyawawa, ɗabi'u na tausayi, na kunya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da ɗabi'a na gaskiya, riƙon amana sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na haƙuri sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta kyauta sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta zumunci sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a ta yafiya sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na taushin hali sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na sulhu tsakanin mutane sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyakkyawan zato sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyautata wa iyalinsa sallallahu alaihi wasallam. Iya da ɗabi'a na kyautata wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan ɗabi'u kyawawa da ma wasu wanda ba su ba, Allah ta'ala ya ce kana da kyawawan ɗabi'u. Baya ga wannan, Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun. Waɗanda suke jifanka da ɓatanci, an jefi fiyayyen halitta da mawaƙi ne. Wanda suke mushrikai sun jefe shi da cewa maƙaryaci ne, sun jefe shi da cewa shi mahaukaci ne. Kaɗan daga cikin irin jifar da suka masa, wal iyadu billah. Shine Allah ya ce fasatubsiru wa yubsirun, da sannu za ka gani kuma su ma za su gani. Kamar irin kashedin da Allah yake cewa sayalamuna gadan manil kazzabul ashir, kamar yadda yake cikin Suratul Qamar aya ta 26. Da sannu za a gani gobe, ko gobe ta hakika ko gobe ta kiyama, wane ne makaryaci tsakanin kai da su sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala a aya ta 6 ya ce bi ayyikumul maftun, bi ayyikumul maftun. Tsakanin kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da su za a gane wane ne aka jarrabe shi da cuta ta hauka. Shine bi ayyikumul maftun. Maftun kalma ne daga futin, fitina, a fitini mutum. To sai aka ce maftun ya zama ismul maf'ul, wato nau'i ne na hauka da yake faruwa dalili na frustration ko psychological trauma haka. Hauka da take faruwa ga mutum ko depression, wato damuwa, ko kuma kuncin rayuwa, ko kuma mutum ya wayi gari ya ji irin ya tsani kansa shi da kansa. Wannan cuta ta fi faruwa ga waɗanda suke da ƙarancin imani da ba su mai da tawakkali zuwa ga Allah. Daga sun shiga jarrabawa, ko a aure, ko a makaranta, ko a wajen sana'arsu, ko kuma a harkar rayuwa, sai su gagara mai da al'amarin zuwa ga Allah. To shi yasa a nan sai Allah ya ce bi ayyikumul maftun, za a gane tsakanin kai da su wane ne aka fitine shi, wane ne fitinanne, to the extent that wannan fitinar ta sa har ya samu taɓuwar hankali. Shin kai ne da addinin da Allah ya turo ka kullum ake fahimtarsa a duniya za ka zama frustrated, ko kuma su da suke yakanka babu dare babu rana kuma ba sa nasara? Saboda me? Saboda jifan da suka masa da cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Jazakumullahu khaira. Wannan zai zama cikin Suratul Hijir aya ta 6 da ta 7. Wa qalu, sai suka ce, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun.
Wata magana maimaita ta ma har ga Allah babu daɗi, sai dai ya zama dole, ƙur'ani muke karanta. Wa qalu, waɗannan maƙiya Allah mushrikai suka ce, ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikiru, ya kai wanda aka saukar maka da ƙur'ani, littafin ambaton Allah, innaka, lalle kai, wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la majnun, wallahi kai mahaukaci ne. Sanda suka rantse da Allah suka jefi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da hauka, shine suka kuma ƙara cewa in ka isa ka zo mana da mala'iku, in kai mai gaskiya ne, mala'iku su zo su mana bayanin cewa Allah ne ya aiko ka. So shi yasa sai Allah ta'ala maimakon kawai ya tsaya kare shi, sai ce fasatubsiru wa yubsirun bi ayyikumul maftun, da sannu za a gane da kai da su wane ne mahaukata. Kaga shi wannan yake bayyana mana maganar wai mai abun fada baya fada. Dukkan wanda yake da abun da zai fada baya fada. An yaba fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da kyawawan ɗabi'u da Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Kai kana ɗabi'u kan ɗabi'u kyawawa, su kuma ba su da aiki sai sharri da bakar magana, amma kai kuma kana kan ɗabi'u ne kyawawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma banda wannan, an tambayi iyalinsa na Aisha radiyallahu anha cewa ma kana khuluqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, menene ɗabi'un Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sai ta ba da amsa mai tsada, ta ba da amsa gamsasshiya a cikin 'yan takaitattun kalmomi. Ta ce kana khuluquhul Qur'an, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, fadaka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. An tambayi iyalinsa na Aisha radiyallahu anha menene ɗabi'un fiyayyen halitta. Amsa da ta bayar a takaitattun kalmomi sai ta ce kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine Qur'ani. Duk abin da ƙur'ani ya ce a yi ya aikata, abin da ƙur'ani ya ce a bari ya bari. Kawai sai ya waye gari ɗabi'unsa shine ƙur'ani. Wannan hadithi iya cikin Sahihul Jami, hadithi na 4811. Wannan ɗabi'a ta sa ƙalubale ne gaba ɗaya gare mu a duniya, tun da shi ya siffata da ƙur'ani, yi na yi, bari na bari, shine ɗabi'unsa. Kuma mu ma an saukar mana da ƙur'ani ne don mu yi, an ce mu yi mu yi, an ce mu bari mu bari. Iya da matuƙar muhimmanci mu ƙara ƙaimi wajen koyi da karantarwa na ƙur'ani don ya zama ɗabi'unmu shine ƙur'ani ɗin. Wannan daraja ce mai girma. Kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine ƙur'ani, ɗabi'ar fiyayyen halitta ƙur'ani. Wato ƙur'ani kamar a ce theory ne, umarni ne da hani da ababen da ke kama da wannan. Shi kuma ɗabi'unsa kaman practical interpretation na ƙur'ani ne, kaman ƙur'anin ne da kansa yake tafiya idan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam iya tafiya. Mafhum? Tayyib. Don haka bi ayyikumul maftun, da sannu za a gani a cikin kai da su wane ne aka jarrabe shi da hauka, waye damuwa ta mar yawa da frustration da kuma trauma da depression da kuma ƙin gaskiya da har wannan ya kai shi zuwa ga hauka. Babu kokwanto su ne suka fi kusa da hauka. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da Allah ke tare da shi kuma shi yake kan daidai kuma yake kararre a wurin Allah. Na'am.
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Inna rabbaka, lalle mahalicinka, huwa shine a'lamu, yafi sani, biman dalla an sabilihi, da wanda ya bata daga hanyarsa madaidaiciya, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma Allah ta'ala shi ya san waɗanda suke shiryayyu. Allamatul Qasim Sheikh Abdurrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai, a tafsirinsa na Tafsirul Karimin Rahman, ƙarƙashin ayan nan ya ce abinda Allah ta'ala yake nufi shine cewa wannan aya wa'idun ne wa tahdidun lidallina wa wa'adun lil muhtadin. A cikin wannan aya Allah ya yi gargaɗi da kashedi da jan kunne ga ɓatattun mutane waɗanda suka yi ɓata kuma sun san ba kan daidai suke ba. Sannan Allah ya yi alkawari da kwantar da hankali da lallashi zuwa ga waɗanda suke shiryayyu, ni da ku Allah ya samu a cikinsu. A wannan aya gargaɗi ga ɓatattu, rarrashi da kuma alkawari ga shiryayyu. Shi yasa ya ce inna rabbaka, lalle ne mahaliccinka ya Muhammad, ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mahaliccinka nan huwa a'lamu, shine mafi sani, biman dalla an sabili, ga wanda ya bata daga tafarkinsa, wato waɗannan mushrikai da ke aibata shi, suke zaginsa, suke tozarta shi. Wa huwa a'lamu, kuma Allah din shine mafi sani, bil muhtadina, da shiryayyu, shine annabi Muhammad da sahabban da suka yi imani da shi a wannan lokaci. A mafiya yawan Ƙur'ani zaka ga idan Allah ya irin wannan kashedi, ayoyin da ko ɓangaren ayar ko ayar da ta riga yi wannan ko wani ɓangare nata yakan zo da umarni na yin da'awa, na kiran mutane zuwa ga addinin Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya biyo baya da irin wannan kashedi.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Jazakumullahu khaira. Ɗan gari a ƙur'ani, amma duk da haka ƙur'ani yana da lunguna, lokaci sai zaka shiga wani wuri sai ka dawo ka ɗauki hannun dama sai ka wuce. Allah ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hi ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin, kamar yadda yake cikin Suratul Nahl aya ta 125. Allah ta'ala ya ce ka yi kira zuwa ga tafarkin mahaliccinka da hikima da wa'azi mai kyau, sannan ka yi dialogue, ka yi kace na ce da kyakkyawan kalmomi akan abin da yake mai kyau. Shari'a ta amince da a yi munazara, wane zo, wane zo, a zauna a cikin mutuntawa da kalmomin da suka dace, a yi maganganu don a fahimci gaskiya. Ya zama kuma manufar wannan don fahimtar gaskiya ne, kuma da ikhlasi, don Allah ake yi, ba don a nuna wane ya fi wane ilimi ba. A'a, kawai don mu ƙara wa juna ilimi, mu gane wanne ne gaskiya, wane ne yake kan bata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa jadilhum billati hi ahsan, sai maimaita irin wannan aya din cewa inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Allah shine wanda ya san wanda ya bata daga tafarkinsa, sannan kuma ya san wane ne shiryayye. Wato wannan a ciki kuma Ƙur'ani yana koya mana wani babban ladabi na munazara ko debate ko dialogue, ko abin da muke faɗa a ƙasar Hausa mu ce muƙabala. Babban ladabi idan ana so a yi munazara, wato a yi dialogue, ba cewa mutum yake wallahi kai ɓatacce ne ba, ni nake kan gaskiya. In za a fara, abin da ake farawa da shi shine mu zo mu zauna don ni da kai mu fahimci menene gaskiya. Saboda me? Saboda ni ko kai mai iya yiwuwa ne alama ta bayyana ɗaya yana kan shirya, ɗaya yana kan ɓata. Hatta fiyayyen halitta da aka masa wahayi, wanda wallahi azim akan gaskiya yake, ƙur'ani gaskiya ne, sunnarsa gaskiya ne, duk abin da ya zo da shi gaskiya ne. Wa ma'a zalika, in ya zo munazara, ƙur'ani yana koya masa ladabin bai cewa ni ne shiryayyu, ku ne ɓatattu. Kana da misali? Inna au iyyakum.
وإنا أو
Allah ya saka muku da alkhairi. Wa inna aw iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Sai ya ce wa mushrikai ko kuma wanda suke musu da shi, al-yahudu wan nasara, a cikin Suratu Saba ko aya ta 24, na'am, sai ya ce wa inna ko wa inna aw iyyakum, ko mu ko ku, la'ala hudan, wani daga cikinmu suna kan shiriya, ko kuma me, aw fi dalalin mubin, wasu kuma suna cikin bata wanda yake bayyananne. Kin ga ai babu kokonto fiyayyen halitta akan shiriya yake. Amma wani ladabi ake koya mana? Idan gabanin a fara debate mutum kawai ce mu muke kan gaskiya, ku batattu ne, to ai debate din ya zama bai da amfani. Ka riga tun daga lafazi ka yanke hukunci. A ka'ida ka yi itikadin cewa kan gaskiya kake, baka musu. Amma don ya zama an ba wa sulhu da fahimtar gaskiya mai dani, ba wai don kana kan batan ba, sai ka ce muna so mu zauna, tun da kai ka ce kaza, mu mun ce kaza, ko kun ce kaza, mu mun ce kaza, sai mu zauna a baje, sai a duba wake kan gaskiya, wake kan bata. Muna fatan dai gabanin a kammala Allah ya sa mu da ku duka mu koma kan gaskiya, mu tabbata a kanta. To wannan lafazi din ba iya nufin wai abin da ka yi imani da shi ko kika yi imani da shi ba gaskiya ba ne, a'a, sai dai don ya ba wa shi dialogue din wani irin dama na duk wanda ya zo wajen ya fahimci gaskiya ake so. Amma lokacin da kai ruling out a maganganunka kawai na baki, ai 100% kan gaskiya muke, to tun gabanin a fara ka riga ka bayyana ba za ka iya barin matsayinka ba. Shi yasa a ka'idan dialogue ba a yin sa da mummunan kaushi ko kaushin hali ko zage-zage. Ana yi ne da kalmomi na mutuntawa da kuma nuna cewa gaskiya ake fahimta, ake so a fahimta. Allah ta'ala ya rayar da mu akan gaskiya, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Na'am.
فلا تطع المكذبين.
Allah ta'ala ya ce fala tuti'il mukaththibin, fala tuti al mukaththibin, kada ka yi biyayya, kada ka yi tsa'a ga al mukaththibina, masu karyatawa. Wannan ana yi wa fiyayyen halitta magana, kuma mu ma ana mana magana. Saboda me? Saboda khitabun ne linnabi wa khitabun li ummatihi. Magana ake mana kuma magana ake yi wa al'umma, magana ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko magana ake yi wa al'umma tasa. Shi yasa Allah ya ce fala, wani lamun ne anan? Na'am, lamun nahai ne, wato lamun ne na hani. Shi kuma a ka'ida lamun nahai me yake wa fi'ili mudari'i? Yana jazma, yana ɗaure shi. Amma anan babu ɗauri, saboda me? Saboda iltiqa'us sakinain. Dalilin iltiqa'us sakinain sai zama an ce fala tuti'il mukaththibin, amma a ka'idar larabcin fala tuti' al mukaththibin, amma sai aka ce fala tuti'il mukaththibin dan iltiqa'us sakinain, sai na farkon ya tafi, sai aka saka kisra a wurin. Annabi, kada kai biyayya ga masu karyatawa, waɗanda suke karyata ƙur'ani, suke karyata ka, suke cewa kai makaryaci ne dan ka zo da saƙon Allah. Fiyayyen halitta, kada ka musu biyayya, kada ka bi son ransu. Shi yasa ƙur'ani ya gaya mana irin wannan karyatawa an masa, an yi wa annabawan da suka rigaye shi. Abinda annabawan suka yi, haƙuri suka yi. Kuma duk wanda yake karantar da addini aka karyata shi, abinda Allah yake gaya masa shine yayi haƙuri, don sunna ce ta annabawa. Babu annabin da ya zo yayi wa'azi ba a ce ƙarya yake ba, sunna ce ta Allah. Wani wanda ya fahimci gaskiyan zai karyata, wani saboda jahilci zai karyata, wani don kin addinin zai karyata, wani don munafurci zai karyata, wani don hassada zai karyata, wani don son a sani zai karyata, wani don neman duniya zai karyata, wani don neman ya shahara zai karyata. Duk irin waɗannan ababe su suke sa karyatawa. Don haka fala tuti'il mukazzibin, kada ka yi biyayya ga masu karyatawa, kada ka saurara musu. Sai ka ba wa kasuwa muhimmanci ake me ake aika sautu. Kawai ci gaba da karantar da addinin. An karyata Annabi Muhammad, an karyata annabawan da suka rigaye shi.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Ƙara aya ɗaya.
وإن كان كبر عليك إعراضهم.
Dawo baya. A'a, ka tsallake ɗaya.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Jazakumullahu khaira. Yayi ta bayan da nace ya dawo, ina nufin gabanin wannan aya ta farko ya kawo ta 34, ina nufin ta 33. Misali ya kawo mana mai kyau a cikin karatu. Allah ya saka da alkhairi. Shine Allah ta'ala yake cewa annabinsa: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa muna sani, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abinda suke faɗa makiya addini da mushrikai da mahassada yana bata maka rai. Sai ce walakin la yukadhibunaka, ba kai suke karyatawa ba, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, dukkan azzalumai da ayoyin Allah suke jayayya. To wannan ta 33, sai mu ɗauko ta 34 da aran ma ya kawo. Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Haƙiƙa an ƙaryata manzannin da suka rigaye ka, babu annabin da ya wa'azi ba a ce ƙarya yake yi ba. Shine walaqad kuzzibat rusulun min qablika, sunna ce ta makiya Allah, tunda ba za su iya faɗa da Allah ba sai su ƙaryata abin da mai wa'azi zai faɗa. Shine walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu, sai annabawan suka yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa udhu, aka cutar da su, hatta atahum nasruna, har muka turo musu nasarar mu. Allah ta'ala ya ce haƙiƙa daga cikin laburran manzanni ya zo zuwa gare ka, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abinda wanda yake karantar da mu, fala tuti'il mukaththibin. In kina wa'azi ko kana wa'azi, sai ka faɗi saƙo da yake kai ka san gaskiya ne, sai wata ta ce miki ba gaskiya ba ne, ko wani ko wasu, kada ya dame ku. Me dalili? Duk darajar ki baki kai Annabi Muhammad ba sallallahu, an karyata shi. Baki kai Annabi Ibrahim ba, an karyata shi. Baki kai Annabi Musa ba, an karyata shi. Baki kai Annabi Isa ba, an karyata shi. To me zai dame ki akan addini? An gaya waɗanda suka fi ki daraja ko suka fi ka daraja, amma sai suka yi haƙuri. Mafhum? Don haka fala tuti'il mukaththibin. Na'am.
ودوا لو تدهن فيدهنون.
Waddu law tudhinu fayudhinun. Waddu, suna bege ko sun yi bege, law tudhin, ina ma kai zaka dan sassauto, fayudhinuna, su ma su dan sassauto. Ana kuma iya fassarawa da waddu law takfuru fayakfurun, ina ma kai zaka kafurta, su ma su kafurta. Dukkan wani mutum da ba wai gaskiya yake so ba, bai so ya ga mai riko da addini na gaskiya. Ko a cikin musulmai, idan akwai nominal Muslim ko nominal Muslima, ba ta sha'awanta ga kin yi riko da addini. In kika saka kaya na addini, kai, kin ɗauki addinin nan da zafi. In ta shigo gidanki ta ga abubuwa na addini, me yasa kuke tsanantawa ne? In ta ga kina sa 'ya'yanki su ci abinci yadda addini ya karantar, me yasa ba za a bar yara su yi abin da suke so ba, ake ta takura musu ne? In kika sa wa kayanki 'ya'yanki kaya na musulunci, za me yasa kuke matsawa? To kullun ɗabi'a su shine wai kuma ku lalace, ku zama gura gurbi irin su. Shi duk mai rauni, namiji ko mace, bai so ya ga mai riko da addini na gaskiya. Abin da yake sha'awa shine ya ga mai rauni. To hatta haka ga waɗanda suke mushrikai, burinsu ba su so su ga original musulmi. Abin da suke so su ga gura gurbi wanda rayuwarsa ba ta da bambanci da tasu kwata-kwata. Za su yi sata, zai yi sata. Za su yi luwaɗi, zai yi luwaɗi. Za su yi zina, zai yi zina. Komai suke yi suna so su ga kai ma kana yi. Idan ba ka yi, to sai kuma gaba da ƙiyayya. Shine waddu law tudhinu fayudhinun. Kullum burinsu shine a ɗan sassauta mana, a ɗan sauko don mu haɗu mana, ko da a tsakiya mana.
Tare ba su san abin da kike yi ko abin da yake gaskiya ne, amma ba sa son siffa ta mutumin kirki. Shine waddu law tudhinu fayudhinun. Ɗabi'ar su ne kullum a sassauto. Kuma addinin nan ba na mutum ba ne, ai Allah ne mai addinin. Allah subhanahu wata'ala shi ya saukar da addininsa, ya kuma ce a bauta masa. Fiyayyen halitta kuma sallallahu alaihi ba a masa bauta, biyayya ake masa. Don haka muna yin addini ne yadda Allah ta'ala ya saukar, yadda annabinsa ya karantar. Mu bauta wa Allah, mu yi wa fiyayyen halitta biyayya. Kuma wajen fahimtar haka muna koyi da karantarwar magabatanmu na ƙwarai, tun daga sahabbai radiyallahu anhum, tabi'ai, atba'ut tabi'in. Su ake cewa alqurun al-mufaddala, wato karnunnuka masu falala, wato the best generations. Babu wani generation mai nagarta a duniya da ya kai zamanin Annabi da sahabbai, zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in. Su ne generations da suka fi kowanne nagarta da ilimi da tsoron Allah da ikhlasi da duk wani abun da mutum ya dace ya zama ya siffatu da shi da ƙwarai. So a ka'ida a addini, yadda aka fahimta shi daman tun asalin karantarwar addinin Musulunci, babu tsanantawa, babu extremism, sannan babu laxity a ciki. Wato babu tsanantawa, sannan kuma babu rikon sakainar kashi. Karantarwar Musulunci moderation ne, tsaka-tsakiya yake. Shi a ko'ina Musulunci bai tsananta ba, sannan at the same time kuma bai nuna tafiyar hawainiya ba. Karantarwarsa a komai da komai tsaka-tsakiya ne, ba tsanantawa, babu kuma tafiyar hawainiya, tsaka-tsakiya ne, moderate ne shi. Mafhum? Tayyib, na'am.
ولا تطع كل حلاف مهين.
Wala tuti, kada ka yi biyayya gawa kulla hallafin mahin, ga dukkan mutum mai yawan rantsuwa. Kalmar wala tuti, laɗin nan ma lamun nahayi ne. Tuti fi'ili mudari'i ne da ya samu jazama saboda lam annahi. A nan tunda babu iltiqa'us sakinain, sai aka ɗaure wala tuti. Kullan nan kuma a ƙa'ida maf'ulun bihi mansubun ne wa huwa mudafun. Hallafin kuma mudafun ilaihi majrur. Mafhum? Tayyib. Don haka wala tuti, Annabi Muhammad, kar ka yi biyayya, ke ma kada ki yi biyayya, kai ma kada ka yi biyayya, kulla hallafin, ga dukkan mutum mai yawan rantsuwa. Daga alhalaf ne, rantsuwa. Hallafin ala wadani fa'alin, mutum mai yawan rantsuwa. Mahin kuma mutum wanda yake kaman walakantacce. Amma an ce mahin asali a shari'a sai a ce wanda bai san ciwon kansa ba. Shi yasa malamanmu na fiqihu suna bayani a cikin wurare da dama cewa ba siffa ce ta musulmi na ƙwarai yawan rantsuwa ba, ba siffa ba ce ta ƙwarai. Ya dace ya zama mun san ina za mu rantse. Shi yasa malaman balaga sukan ce lil mukhatab thalathu halat: imma an yakuna khaliyadh dhihn, wa imma an yakuna mutaraddidan, wa imma an yakuna munkiran. Abokin zance sai ka duba wani hali yake, ga akwai bukatan a rantse ko kada a rantse. Kada ki sa ɗanki a gaba, wallahi tallahi da zan tafi ta'alim, wallahi tallahi ba haka ba ne, wallahi tallahi kaza. Ya dace mu iya gane ina ya dace a rantse, ina ne bai dace a rantse ba. Yawan rantsuwa yakan mai da mutum ya zama fasiki, kuma yakan sa mutum ya gagara sanin girman Allah, saboda girman Allah, sunan Allah babba ne. Kada mu mai da shi abun wasa da za mu yi ta yi, har ma shaidan ya sa mutum ya rantse a wurin da ma bai tuna ba, kuma abin da ya rantse ƙarya ne. Shi yasa ba a son yawan rantsuwa, kuma siffa ce a mafiya yawa ta marasa gaskiya, ba a koda yaushe ba, a mafiya yawa, ban ce koda yaushe ba. Suna da ɗabi'ar daga wallahi tallahi, wallahi tallahi baka na rantse da Allah kaza, in kaza kaza kaza. To irin waɗannan abubuwan ba a so mu riƙa yi. In buƙata ta kama a rantse, abokin zancenka ya zama mutaraddid ne, iya kokwanton me zaka faɗa, kuma kana son gamsar da shi, ko kuma yana ƙin abin da zaka faɗa, zaka ce masa wallahi al'azim haka ne. In ya yarda da addinin kan ka ce wallahi al'azim, shikenan ya gamsu. So amma ala ayyi halin, mu riƙa nisantan yawan rantsuwa, sai dai a wurin da rantsuwar muka san yinta ya fi rashin yinta.
Zaki za a fahimta ko za ka yi ka fahimta, ko kana so ka kora magana ne da take da mace, sai a ce na rantse da Allah, wallahi azim, ko tallahi ko billahi, duka rantsuwa ne. Mafhum? Ko ana iya cewa wa rabbil ka'aba, na rantse da mahaliccin Ka'aba. Mafhum? Tayyib. So amma mu kiyaye kulla hallafin, mai yawan rantsuwa. Ba a hana rantsuwa ba inda buƙata, amma kada mu zama masu yawan rantsuwa a taɗi. Mu hana yara yawan rantsuwa. In suka saba da rantsuwa, za su riƙa yin ta akan ƙarya. In suka fara yin ta akan ƙarya, to girman Allah a zukatansu zai gushe. Ya dace mu kiyaye kar mu jawo sunan Allah cikin al'amari sai al'amari mai matuƙar muhimmanci da ya dace a jawo sunan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Ƙur'ani, Allah ta'ala yana mana rantsuwa da halittunsa, kaman idan muka ɗauka wal fajr, la uqsimu bi yawmil qiyama, wash-shamsi wa duhaha, wal laili idha saja. Waɗannan misalai ne kada shi Allah ta'ala yakan rantse da duk abin da ya halitta, amma mu kuma baya halatta in rantsuwan ya zama dole sai dai mu rantse da Allah. Dukkan rantsuwa da Allah kaɗai ake yi, ba a rantsewa ko da rayuwar mutum ko da Annabi Muhammad sallallahu ba za mu ce mu rantse da shi ba, za mu rantse da Allah ne, don babban malaminmu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai koya mana mu rantse da shi ba, ya koya mana mu rantse da Allah ne. So da haka kula ga wannan abin da fiyayyen halitta ya koya mana, as-sadiqul masduq sallallahu alaihi wasallam, biyayya da imani shine mu koyi da karantarwarsa, kuma ga abin da ya karantar da mu. Don haka wala tuti kullu hallafin mahin. Na'am.
هماز مشاء بنميم.
Hammazin masha'in binamim. Hammazin, mai yawan cin naman mutane, masha'in, mai yawan yawo tafiye-tafiye, binamim, amma da annamimanci. Shi yawansa ba na sadar da zumunci ba ne, na ɓata tsakanin mutane ne. Hammazin shi ma fa'alin, wato hammazin, Ibnu Kasir rahmatullahi alaihi ya ce abin da wannan yake nufi shine mutum mai yawan giba, mai yawan giba. Mun san giba ko? Giba shine cin naman wani. Haka Sheikh Abdulrahman bin Nasir bin Abdullahi bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai ya ce shine wanda yake yawo, ya je wajen wannan ya zagi wane, ya je can ya zagi wane. To shine hammazin. Wannan mummunar ɗabi'a ne. In mun kula, aya ta 4 an fara da gaya mana kyawawan ɗabi'un fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. A nan kuma sai aka zo ake koya mana, gaya mana munanan ɗabi'u. Ba ana gaya mana don mu yi ba ne, a'a, sai don mu nisance su. Sannan wasu daga cikin malaman Ƙur'ani kaman Sheikh Sayyid Tantawi cikin Alwasit, Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi cikin Tafsir al-Qur'an al-Karim, Tafsir al-Qur'an al-Azim misali, da irin Imam al-Baghawi cikin Ma'alimut Tanzil, dukkanin suna tarayya cewa ayoyin nan na da sababin nuzul. Dalilin saukansu kuma shine suna describing, suna bayanin ɗabi'un al-Walid bin Mughira. Walid bin Mughira shi suke bayanin ɗabi'unsa. Shi kuma mutum ne duk waɗannan abubuwan da ake faɗa ya siffata da su, tun daga fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'in lil khairi mu'tadin athim utillin ba'da dhalika zanim an kana dha mali wa banin idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Irin waɗannan siffofi siffofi ne irin na Walid ibn al-Mughira da jama'a da ke koyi da shi. Wasu daga cikin malaman Ƙur'ani sun ɗauki hukuncin akan ana bayanin munanan ɗabi'u ne, bai taƙaita gare shi ba. Ko da an saukar a kansa kuma shine ana gaya mana don mu ɗauki izina mu nisanci wannan munanan ɗabi'u ɗin ne. Mafhum? Tayyib. Don haka hammazin, shi mutumin banza mai cin naman mutane ne.
Shi yasa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam bayanin me cin naman mutane. Yace wa sahabbansa: "Atadruna mal ghiba? Kun san menene ghiba?" Suka ce: "Allahu wa rasuluhu a'lam." Allah da manzansa ne suka san giba, wato cin nama, mu ba mu sani ba. Hadithin iya cikin Sahihu Muslim, hadithi na 2589. Sai ce giba shine zikiruka akhaka bima yakrahu, ambaton dan uwanka ko kawarki da abin da take ki. Sai hankalin sahabbai tashi, suka ce: "In kana fi akhi ma aqul, idan har abin da na zargi dan uwana da shi a ɓoye yana aikatawa na margi ba?" Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare ce: "In kana fihi ma taqul faqad ikhtaftahu." In har laifin da kika faɗa ko ka faɗa a kansa yana yi, to laifin giba Allah yake rubuta muku. In kuma ya zama abin da aka faɗa ɗin baya yi, zuki ta malle aka masa ko aka mata, manzo Allah ya ce faqad bahattahu. Anan kuma an mar kazafi ne, an yi kirkira mai girma, buhutanun kenan. Shi yasa ala ayyi halin, in kina tare da kawarki ko kina tare da wani wanda kuke da alaka, ko kana tare da wani wanda kuke da alaka, in kaga kuskurensa, ba gefe zaka je kana faɗa a ɓoye ba ko a wani wuri, a'a, ka neme shi ka gaya masa. Shi addini yana karantar da mu gyara tsakani ne, ba lalatawa ba. Mu kuma idan an zo mana da giba, za a ci naman wani auren mu, mu hana. Shi yasa dukkan majalis na mutanen ƙwarai a cikin magabatanmu ba sa yadda a zo majalisin su ana giba kwata-kwata, ba sa yadda a zo wajen, ba sa yadda. Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai iya cikin khalifofi mafi nagarta da aka yi da su. Idan mutum ya zo majalisinsa zai kawo gulman wani, sai ce: "In abin da ka faɗa gaskiya ne, dakata gabanin ka ba da labarin, bari na sa a kira shi, sai ka maimaita a gabansa." So duk wanda yake niyan gyara baya tsoron maimaita magana, amma mai nin barna kuma to zai gudu. To da haka yake iya gane masu gyara da masu barna. In gyara ne, sai mutum ya ce: "To a kira shi, zan maimaita yana ji." Amma in kuma daman an zo a bata tsakani ne kawai a ci nama, sai ce: "To ba a yi a wannan majalisin." Magabatanmu na ƙwarai irin su Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah, akwai Kuraib. Kuraib rahmatullah alai yana yawan cin naman Imamu Ahmad, yayi ta zaginsa, yayi ta aibata shi, kuma shi ma malami ne, babu irin batanci da bai Imamu Ahmad ba, amma Imamu Ahmad baya tamka masa, sai ya shiru. Wata ran Imamu Ahmad ya fito, sai ya gamu da almajirai, sai ya ce: "Min aina aqbaltum? Daga ina kuke?" Suka ce: "Min indi Abi Kuraib, mun zo daga wajen Abu Kuraib ne." Sai ce: "Rajulun salih, khuzu min ilmihi." Mutum ne mai ilimi, mai nagarta, ku koyi iliminsa. Suka ce: "Bal yanalu ank wa yasubbuka, yana cin mutuncinka, yana zaginka." Sai ce: "Huwa rajulun salih qad ibtuliya bi." Har yanzu dai mutumin kirki ne, sai dai Allah ya jarrabe shi da ni kawai, ya shiga jarrabawa ne akan shaksiyata ta dame shi, amma dai ku koyi ilimi a wurinsa. Wannan su ne irin ɗabi'u na magabatanmu na ƙwarai. Mu yi ƙoƙari ya zama ba ma cin naman mutane. Kar ki ci naman 'yan uwanki, ko kuma asuwa da 'yan uba ne, a 'ya'yan baffanu ne, a zauna a yi ta gulma, ba yi da amfani kwata-kwata. Mu yi ƙoƙarin kiyaye mutunci namu da na 'yan uwanmu, mu kyautata alaƙa da ke tsakaninmu. Wa innal ladhi baini wa baina bani abi wa baina bani ammi la mukhtalifun jiddan, fa in akalu lahmi wafartu luhumahum, wa in hadamu majdi banaitu lahum majda, wala ahmilu al-hiqda al-qadima alayhim, wa laysa ra'is al-qawm man yahmilu al-hiqda. Sai mu kiyaye. Masha'in binamim, kuma mai yawan yawo, masha daga mashiyu ne, mai yawan yawo, binamim, da annamimanci. Annamimanci shine a ɗauki labarin wannan a kai wancan, a ɗauko na wancan a ƙara masa manda a kawo wannan, a ɗauki labarin wannan a barbaɗa magi a kai wancan, a ɗauki labarin wancan a zuwa ɗan saka man shanu a kai wa wancan, a yi ta ƙara wa labari don me? Don a ɓata tsakani. Shine annamimanci, ɗaukar labari tsakanin mutane ba da niyyar gyara ba, sai da niyyar fasadi. Inda niyyar gyara ne, kika samu wance, kika ɗauki mai labari, kika samu wance don ki sulhu tsakani, ko ka samu wane da wane don kai sulhu, wannan daidai ne. Amma abin da ake so shine mutum ya riƙa watsa sharri. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yana bayyana mana sharrin annamimanci, cewa ko a kabari annamimi ana masa azaba.
Ya wuce wasu kabarurruka, sai ce innahuma la yu'azzaban wa ma yu'azzabani min kabirin. Sai ce bala kabir, amma ahaduhuma fa innahu yamshi bin namima wa amma al-akhar fala yastatiru min al-bawl. Wannan hadisi iya Bukhari, iya Muslim. Muslim rahmatullahi alaihi misali ya kawo shi a hadisi na 292. Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya wuce makabarta, sai ga kabarurruka guda biyu, sai ya ce waɗannan kabarurruka guda biyun ana musu azaba yanzu haka. Sai ya ce amma fa ba babban abu ne yasa ake azaba ba. Sai ya ce kai babba ne, ba babba ba ne, kai babba ne. Fassara biyu. Fassaran farko suka ce ya ce ba babba ba ne, sai mala'ika ya zo ya ce babban abu ne a wurin Allah. Fassara na biyu, ba babba ba ne a idon mutane, amma babban laifi ne a wurin Allah, wanda wannan ya fi dacewa. Ba babba ba ne a idon mutane laifin, amma a wurin Allah babban laifi ne. Ɗaya daga cikinsu yana yawo da annamimanci don ɓata tsakanin mutane. Na biyun kuma idan ya yi bawali baya yin tsarki yadda shari'a ta karantar a lokacin da ya bawali. Waɗannan shine dalilin da ya sa tun a kabari ake musu azaba. Da annamimi da wanda ba su iya yin tsarki da ya dace lokacin bawali, ana musu azaba a cikin kabari. Ni da ku Allah ya kare mu. So da haka siffa ce mai muni, hammazin masha'in binamim. Kuma idan muka duba shi yasa za mu gane iya da muhimmanci karantar da yaranmu kyawawan ɗabi'u irin yadda iyayenmu suka koya mana: girmama na gaba, gaskiya, riƙon amana, haƙuri a rayuwa da makamantansu. Duk irin waɗannan kyawawan ɗabi'u da da muke da su a garuruwa mai suka yi ƙaranci, wajibi ne mu dawo da su. Su ake kira da suna social skills. Social skills iya cikin littafin da na rubuta, Skills Rather Than Just Degrees. Iya da kyau waɗannan social skills, mu'amala ne, kuma addini shi ya karantar da asalin mu'amala. Mu ji fa hadisin fiyayyen halitta: innama bu'istu li'utammima makarimal akhlaq. Ni fa an aiko ni ne don na karantar da ku kyawawan ɗabi'u. Yana cikin littafin Sahiha, tsohon bugu, hadisi na 45, a sabin bugu a hadisi na 46. An aiko ni ne, in ji Annabi, don na koya muku ɗabi'u masu kyau. Kula ga wannan, sai mu kiyaye, mu nuna wa 'ya'yanmu waɗannan kyawawan ɗabi'u, social skills: murmushi, girmama na gaba, in an musu abu mu ce na gode, thank you. Yaro ya ga dattijo da ice ko wani abu, ya karɓa ya kai masa gida. Irin waɗannan ayyuka, karɓan kaya a hannun manya, muhimmai ne. Ɗaukan duk wani dattijo a matsayin babansa, haka magabatanmu suke yi. In kin tashi a gidanku, mai gadi baba ake ce masa, sai a ce baba wane. In akwai direban ya haife ku, sai a ce baba wane. Ko mai sai da ruwa ne, sai a ce baba mai ruwa. Ana nuna wa yara girmama duk wanda ya haife su baba ne. So waɗannan su ne asalin social skills. Yaranmu a yanzu da yawa ba su da shi. Kuma ko a wurin aiki, in mutum ya je labor market, suna da muhimmanci fiye da komai. A tafsirin maza na ba da misali na Henry Ford. Mutane biyu suka yi applying aiki a wurinsa da suna neman aiki. Shine mai kamfanin Ford. Sai kira su su je dinner su biyu, sai suka tafi dinner tare da shi. Da suka yi dinner, jami'a ɗaya suka yi, class of degree duka suna da shi ɗaya, course ɗaya suka yi, GPA su ɗaya ne, komai nasu iri ɗaya, kuma engineers ne. Da suka yi dinner suka kammala, sai juya ya ce wa ɗayan, ya ce, "You are hired, mun ɗauke ka aiki." Sai juya ya ce wa ɗaya, "We won't be proceeding with you, we won't be proceeding together, ba za mu ci gaba da kai ba." Wanda aka ce ba za a ci gaba da shi, hankalin ta sai tashi. Kawai daga cin abinci, ba interview, ba tambayoyi, kawai a ɗauki aboki ne a ki ɗauka na aiki. Me ya faru? Sai Henry Ford ya ce reasons ne guda biyu. Reason na farko, kai da aka kawo maka abinci steak, wannan nama da aka kawo gashashe, baka ɗanɗana ba, kawai sai ka ƙara gishiri. Shi kuma abokinka dan ɗauki naman na ɗauki aikin, da aka kawo naman, sanda ya tasting naman, da ya ji akwai buƙatar gishiri, sai ya ƙara. Amma kai ka ƙara gishiri a abinci baka ɗanɗana ba. Sai ya ce wannan yake bayyana baka da critical thinking.
Mu muna sha'awar mutumin da sai ya yi testing abin da ya samu on the ground gabanin ya canja shi, amma kai ka canja abu tun baka ɗanɗana shi ba. Sai ya ce na biyu kuma, a most important abu na biyu da fi kowanne muhimmanci, ya ce kuma shine su waiters da ke hotel ba ka mutunta sun kana magana sai ka riƙa idan su ke kawo kaza. Shi kuma wanda na ɗaukan yana mutunta su, kai kuma ni kaɗai kake mutuntawa saboda ni zan ɗauke ka aiki. Sai ce muna sha'awan aiki da mutane da ke mutunta kowa da kowa, ba wai kawai mutunta manyan mutane ba, kowaye za a mutunta shi. To haka fa yanzu ake a duniya. Daga cikin mafi muhimmancin abin da ake nema za a ɗauki aiki shine social skills da soft skills. Social skills su ne waɗannan ɗabi'u da muke ta bayani irin na fiyayyen halitta. Soft skills su ne irin critical thinking, complex problem solving, creativity ko creative thinking ko thinking out of the box ko teamwork. Waɗannan su ne muhimman al'amura a yanzu a duniya, kuma su ne abin da addini ya karantar da mu. Mafhum? Tayyib, na'am.
مناع للخير معتد أثيم.
Lokaci ya ja kan bari na ɗan ƙara gudu ko. Manna'in lil khairi, shi mutumin banza da ake cewa kada mu koyi da shi, manna mai yawan hana alheri ne. Shi duk mai hana alheri ba mutumin kirki ba ne. Kuma duk wanda ke kwadaitar da alheri, mafhumul mukhalafa, mutumin kirki ne. Mu'tadin kuma azzalumi ne. Athimun kuma ala wazani fa'ilun, ba a ce athimun ba, mutum ne mai yawan zunubi. Siffar mutumin banza again shine mai yawan hana alkhairi, azzalumi ne, mai ƙetar gona da iri, sannan mai yawan aikin zunubi ne. Duk inda abu na zunubi yake yana wurin. Mafhum? Tayyib, na'am.
عتل بعد ذلك زنيم.
Utullin ba'da zalika zanim. Utullin, Ibnu Abbas radiyallahu anhu ke cewa mai bushasshiyar zuciya ne, zuciyarsa a bushe take. Ba'da zalika, baya ga wannan, zanin, ana iya fassara shi da cewa mai sabon Allah ne wurin mu'amala da mata, da har yakan kai saboda tsabar mu'amala da mata iya da ma 'ya'yan da bai san da su ba, kuma dukkan mu'amala ce mummuna. Wato shi yasa mutanen banza da Allah yake bayani suna da mummunan ɗabi'u da mata. Utullin, sannan ga bushasshiyar zuciya. Bushewar zuciya ta sa in za a bashi kuɗi zai iya kashe mutum. Bushewan zuciya ta sa in za a bashi kuɗi zai iya yin dukkan ƙarya a duniya, zai iya yin dukkan ɓatanci, zai iya yin dukkan sharri, kuma zai iya yin dukkan ƙazafi. Utullin ba'da zalika zanin. Na'am.
أن كان ذا مال وبنين.
An kana za malin wa banin, ko yana yin wannan dan ya kasance iya da dukiya da 'ya'ya ne, saboda a mafiya yawa dukiya takan sa wasu sabon Allah. Ba dukka ba, akwai waɗanda dukiya ke sa su sabon Allah, amma kuma akwai waɗanda dukiya ke sa su bi Allah. Ni'mal malus salih lirrajul salih. So akwai waɗanda dukiya take sa su sabon Allah. Sai Allah ya ce shin ko dan ya kasance iya da dukiya da 'ya'ya ne, dan Allah ya masa baiwa ta dukiya da 'ya'ya yake irin wannan? Saboda shi Walid ibn al-Mughira yana da dukiya kuma iya da 'ya'ya, sai wannan yasa yake yi wa Allah ta'ala tagawa. Allah ta'ala ya kare mu daga yi masa tagawa. Na'am.
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Duk dai ƙoƙari na ba za mu wuce wannan ba, sai mu dakata a aya ta 15. Idan Allah ya kai mu Asabar mai zuwa sai mu tashi idza tutla alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Don Allah waɗannan ɗabi'u na fiyayyen halitta, iyaye mata da maza masu jina, mu yi ƙoƙarin aiki da su, mu farfaɗo da kyawawan ɗabi'un da da aka san mu da su, musamman a arewacin Najeriya, shekara 30, 40, 50, 60, 70 ko sama da haka. Sannan kuma mu ɗora 'ya'yanmu a kai. Waɗannan munanan ɗabi'u ba labari kawai ake bamu ba, mu tabbatar babu su tare da mu, babu su tare da mazanmu da matanmu, babu su tare da 'ya'yanmu, babu su tare da duk wanda yake karkashe da mu, Ƙarƙashinmu, saboda babu abun da ke da muhimmanci a addini kamar ɗabi'a. Shi yasa aiko fiyayyen halitta da aka yi, an turo shi ne don ya karantar da mu kyawawan ɗabi'u. Allah ta'ala ya mana baiwa da kyawawan ɗabi'u. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والله تعالى أعلم. A sha ruwa lafiya ko? آمين إن شاء الله.